Amma kaga sallah asuba ita kuma, duk mutumin da yake da guntun munafinci a ransa, to za ga sallah asuba tana mai wahala. Ka gaya ma wanda yake wasa da sallah asuba yana wasa da lahiransa. Ka gaya ma wanda yake sallah asuba, ko shakka babu ya raba kansa da Allah. Alaƙarsa da Allah ta lalace ga duk wanda baya zuwa sallah asuba. Yo idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi wata magana mai kaushi, yana cewa na kusa da in wakilta wani ya ba da sallah, ni kuma in ɗibi kayan wuta in je gidajen wa'inda ba sa fitowa sallah na jam'i in ƙona gidajensu. Kaga yana nuna maka mahimmancin mutane su kula da sallan wa jam'i. Wala duk mutumin da yake wasa da sallah asuba, kai makin ɗinsa, yana da rauni a imani. Kuma za ga ya jera sati guda bai fita sallah asuba ba, sati guda. Wala kai ka san daga ran da kai kwana 3 baka samu sallah asuba ba, kai wa Allah babban laifi. Akwai alama kai nesa da Allah. Sai kai wani zunubi, Allah kawai maka ukuba da rashin fita sallah asuba. Wannan sallah asuba daga fita ba, wannan hasarar da kai kwata-kwata babu abin da zaka lissafa ta a duniya da ya kai ta. Babu wani hasara da zaka lissafa ta. Yanzu ka duba wancan hadisin, manzo Allah ya ce mutumin da ya rasa sallar la'asar, ya rasa sallar la'asar a jami'i, kaman ya rasa iyalansa da dukiyansa da ahlinsa baki ɗaya. Kaman ka da gida ka gama takka ta mutu, duk gidanka ya ƙone, 'ya'yanka sun mutu, kaf ba wanda ya tsira. Annabi ya ce wannan hasaran bai kai ka rasa sallar la'asar ba.